الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 3 ga watan Jimadal Ula, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 25 ga watan 10 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratun Nisa. Wannan ne zai zama majalisi na 32 a cikin wannan sura, wanda kuma shine zama na 414 daga farkon Alkur'ani. Muna nan dai cikin doguwar ayan nan, aya ta 25, faɗin Allah ta'ala: wa man lam yastati' minkum qawlan an yankiha al-mu'minati an yankiha al-muhsanati al-mu'minat fa mimma malakat aymanukum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات، والله أعلم بإيمانكم، بعضكم من بعض، فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف، وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسفحات ولا متخذات أخدان.
ولا متخذات أخدان.
ولا متخذات أخدان. فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب، ذلك لمن خشي العنت منكم، وأن تصبروا خير لكم، والله غفور رحيم.
Allah ta'ala ya ce: wa man lam yastati' minkum tawlan an yankiha al-muhsanat al-mu'minat famimma malakat aymanukum min fatayatikum al-mu'minat, wallahu a'lamu bi imanikum, ba'dukum min ba'd, fankihuhunna bi izni ahlihinna wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf, muhsanatin ghayra musafihat wala muttakhizati akhdan, fa idha uhsinna fa in atana bi fahishatin فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب، ذلك لمن خشي العنة منكم، وأن تصبروا خير لكم، والله غفور رحيم. Wannan ayar muna cikin karatunta a darasinmu na ƙarshe, wanda mun yi nisa a ciki tun daga farko, a inda Allah ta'ala yake cewa: wa man lam yastati minkum tawlan, wacce shi kuma wanda daga cikin ku bai samu ikon wato samun dukiya da zai biya sadakin mace ya ɗauki ɗawainiyarta ba, bai samu taulan dukiya wadda zai yi amfani da ita an yanke halmusanatul mu'minat, wadda da wannan dukiyar zai auri mata wanda suke ‘ya'ya ba bayi ba, sannan mu'minat, muminai wanda ba kafirai ba, bai da dukiyar da zai auri irin wannan, fa mimma malakat aymanukum, to ku aura daga abin da hannayenku suka mallaka na bayi. Sai ka samu wani da yake da baiwa mace, sai ya aura maka ita. Min fatayatikum almu'minat, Daga bayanku wanda suke muminai ba kafirai ba. Wallahu a'lamu bi imanikum, Allah shine mafi sani game da imaninku. Ba'dukum min ba'd, kuma sashin ku daga sashi yake. Karkare na ta, kada ka tozarta ta, kada ka tauye mata haƙƙi dan tana baiwa. Dukkan ku ƴan adam ne. Fankihuhunna bi izni ahlihin, in zaka aure baiwa to ka aure ta da izinin iyalanta, wato da izinin ubangidanta. Haka ku aure su da izinin iyalansu, iyayen gidansu. Wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf, sannan ku ba su sadakin su bil ma'ruf, kamar yadda ya dace da shari'a, ya dace da urfi. A daidai wannan gabar muka tsaya. Ci gaba da karatun, Allah ya ce muhsanatin ghayra musafihat wala muttakhizati akhdan. Faɗin sa muhsanatin halun ne min ad-damir, hal ne na damirin nan da ya zo a cikin faɗin sa fankihuhunna, ma'ana inkihuhunna hala kaunihinna muhsanat, ku aure su a halin kasancewar su katangaggu, ma'ana a halin kasancewar su ƴaƴa, wato a halin kasancewar su kamammu ba mazinata ba. Ko kuma ya kasance hal ne na damirin nan da ya zo a cikin faɗin Allah atuhunna wa atuhunna, damir ne maf'ul bihi, ay atuhunna ujurahunna hala kaunihinna muhsanat, ku ba su sadakinsu a halin kasancewarsu kamammu ba mazinata ba. Ma'ana kada ku ba su sadakinsu a lokacin da suke mazinata, kar ku ba su sadakin zina, ma'ana ka biya ta a matsayinta na baiwa don ka yi zina da ita. A'a, ka biya sadakin a halin kasancewarta kamammiya daga zina, ma'ana sadakin aure ba na zina ba. Faɗinsa da ya ce muhsanatin ghayra musafihat, ay mutazawwijatin la zaniyat, ku aure su a matsayin matan aure ba a matsayin matan zina ba. Wannan an faɗe shi min babin taukid lima sabaqa, a babin ƙarfafa abin da ya gabata. Domin faɗin Allah ta'ala fankihuhunna bi izni ahlihinna kaɗai ya wadatar, ku aure su da izinin iyalansu, da izinin iyayen gidansu. Domin aurensu da izinin iyayen gidansu ya nuna aure ne irin na shari'a. Don ba za ka zo wajen mutum ka ce to ina son in biya kuɗi zan yi zina da baiwarka ba, ina son zan yi zina da baiwarka, da haka ga kuɗi, da izininka nake so in yi zina da ita. Ka san ba za a baka wannan damar ba. Kenan da aka ce fanki wannan bi izini ahlihinna, wannan ya nuna cewa aurensu da izinin iyalansu ya nuna aure ne shar'antacce. Yazo an ɗaura aure, aure wanda yake karɓaɓɓe shar'antacce a musulunci shine aure wanda za a yi shi da waliyi. Sai ya zama auren an ɗaura shi ɗaurawa irin ta aure ba irin ta zina ba. Amma duk da haka, saboda aure wani abu ne mai matuƙar haɗari, yana buƙatar kiyayewa ta ko'ina, sai Allah ya ƙarfafa waccan jumlar da muhsanatin ghayr musafihat, ku aure su suna halin kamammu, wato aure, wato ku aure su aure irin na kamewa daga zina, ma'ana ku aure su ku biya sadakin su a matsayin sadakin aure, ghayr musafihatin, ba sadaki irin na zina ba. Al-musafih shine azzani, mazinaci. An kira shi da wannan suna, suka ce li'annahu laysa lahu hammun illa safhul ma fil qubli, saboda shi baya da wata damuwa sai ya zubar da ruwa a gaban mace. Wannan shine damuwarsa, shi dai ya biya bukatansa shikenan. Bayan wannan baya da buƙatar wani abu, baya buƙatar ɗa. Ba wanda zai yi zina da buƙatar ɗa, ko kuma zai yi zina don samun ushra. So yake samu ya kusance ta don ya biya mata buƙata, ta samu abin da take so, don su samu zaman lafiya. Wannan ma'aurata ne suke yin wannan. Idan ma'auraci ya ƙaurace wa matarsa tsawon wata 4, aka ba ta dama, tana iya haƙuri wata 4, yi mata ila'i, in ba ka ba ko ta nemi saki ko ta nemi ya biya mata buƙata. Amma kaga mazinaciya ba a yin wannan da ita, ba a kusantar ta da nufin ushra ko da nufin mawadda, saboda soyayya, san da yake mata soyayya irin ta aure. A zai neme ta ne, ko tana da kyau ko ba ta da kyau, ko yarinya ce ko tsohuwa ce ko mai ciki ce, ko shi dai buƙatar sai ya biya buƙata. To sai ya zama kamar bunsuru da shi kawai ya biya bukatarsa shine a gabansa.
To shi sa aka kira mazinaci da al-musafih, wanda shi damuwarsa shine ya fitar da ruwa, ya zubar da ruwa. Amma shi mai aure ba wannan ne kaɗai bukatarsa ba, bayan wannan buƙatar akwai wasu bukatoci da yawa wanda suke ginuwa akan aure. A nan sai aka shanye sharaɗi na auren baiwa ya zama aure ne na ihsani. Mutum ya biya sadakin baiwa, zai biya sadakin ne da nufin aure na kamewa daga zina. Saboda ya ce muhsanatin ghayra musafihat. Nikahul ihsan shine ma tammat shurutuhu, shine auren da sharuɗansa suka cika, shine auren da ya cika sharuɗansa kuma mawani ɗinsa suka koru, abubuwan da suke hana aure tsakanin mutum da mutum ko tsakanin namiji da mace ya zanto sun koru. Wannan shi ake kira nikahul ihsan. Idan aka yi aure sharuɗansa ba su cika ba, ya zama safah, ya zama nikahus safah. Idan kuma aka yi aure tare da samun wani mani'i daga mawani'un nikah, amma duk da haka aka yi auren tare da wannan mani'in, shi ma dai ya zama nikahu safah. Haka nikahul ihsan dole ya zama sharuɗansa sun cika kuma babu mawani. Misalin na farko, ya zama an aure mace ba tare da sharuɗan auren sun cika ba, shine kamar a aure mace auren dole, a cilasta mace a ɗaura mata aure da mijin da ba ta so, a yi mata cilas. Wannan nikahu safahin ne, saboda ya rasa wani sharaɗi daga cikin sharuɗan aure, wanda shine yardatta. Sai an samu ridar zaujai ne, yardan ma'aurata guda biyu, da yardar shi mijin da yardan matar. To in aka tilasta su ko aka tilasta matar aka yi mata auren dole ba ta so, ya zama nikahu safah, ba a ce masa nikahu ihsan, ba a ce masa nikahul ihsan, saboda ya rasa wani sharadi daga cikin sharuɗa. Shi kuma aure da zai zama nikahu safa saboda rashin wani mani'i daga mawani'un nikah, misalin sa kamar aure da idda, a ɗaura mata aure da iddar wani miji a kanta, da iddar wani miji a kanta. Wannan idda ɗin mani ne, tana cikin mawani'un nikah. Wannan za a kira shi nikahu safahin ko nikahu safa, saboda samuwar wani mani'i daga cikin mawani'un nikah wanda shine idda. To sai Allah ta'ala ya ce ku aure su nikahul ihsan, muhsanat muhsanat ghayra musafihat. Ku aure su aure irin na ihsani wanda ya cika sharuɗansa, ba wai aure irin na safah wanda ya rasa wani sharaɗi daga cikin sharuɗan aure ko kuma ya samu wani mani'i daga cikin mawani'un nikah, abubuwa da suke hana aure. Ya ce wala mutakhizati akhdan, kuma ku aure su ba suna masu riƙon abokanai ba. Al-akhdan jam'u khidin ne, ko kace jam'u khadin. Kana iya karanta shi da yi makha'un din kasara kace khidnun, kana iya ce kuma khadanun. In kai fataha dalun din sai kai mata fataha ita ma, khadanun, khadanun. Amma in ka karanta da kasara dalun din sai ka daure ta kace khidnun. Abinda ake nufi da shi shine abinda aka fi sani a wajen kafirai bis sadiq was sahib, shine mace ta zamo tana da wani abokinta, tana da wani aboki, wani fiancé. Turawa su kuma, wato Turawan Ingilishi su ce bestie, tana da bestie ko tana da wani fiancé ɗinta, ba miji ba ne amma aboki ne, abokinta ne. Duk wani abu da miji zai yi da matarsa zai iya yi in banda saduwa. Wannan shine ka'idan bestie, shine ka'idar fiancé. Duk abin da miji zai iya da mace shi ma zai iya yi da ita. Zai iya taɓa jikinta, zai iya rungumanta, zai iya sumbatarta, zai iya komai. Saduwa ne kaɗai ba zai yi ba. Wani lokacin ma halin yakan kai ga har saduwar ma, wani lokacin yakan kai ga har ya sadu da ita. Domin abu ne sananne, shi mutum idan ya killace da mace kuma ya tsawaita zama tare da ita, su biyu daga shi sai ita a wuri ba kowa, to shi ɗan zai shiga tsakaninsu. Haka hadisin manzo Allah ya ce, ba za a taɓa samun namiji da mace sun killace ba face shi ɗan ne na ukunsu. Shi kuma shi ɗan yana gudu a cikin jinin ɗan adam, wato yana gudu a cikin jikin ɗan adam kamar wato a magudanin jini, a magudanin jini. Zaka zai iya shiga zuciyansu ya saƙa musu abubuwa, ya ɓatar da su, sharri ya abku tsakaninsu. To wannan shine matsalar da take faruwa da bestie ko kuma fiancé. Wannan shine matsalar da ake samu.
Daka haramun ne abuta tsakanin mace da namiji, haramun ne. Wai abokiyata ce ko ƙawata ce, wannan haramun ne. To su bayi a yayin da suka kasance ba sa damuwa da aikata zina, saboda su kawai suna jin kaskanci a tare da su. Zina ba su damu da yin ta ba, suna yin ta ba tare da damuwa ba. Shi yasa sai Allah ya kayyade matar da zaka aura, bai wadda zaka aura, ta zama katangaggiya ce, ba mazinaciya ba, sannan wala muttakhizati akhdan, ba wadda take riƙon abokanai ba, su zama waɗanda ba sa riƙon abokanai. Amma ‘ya'ya wanda ba bayi ba, za ka samu a wancan lokaci suna yin nesa da zina. Ba kasafai ake samun ‘ya wadda ba baiwa ba ta yi zina. Har ma ake cewa Hindu bintu Utba radiyallahu anha, matar Abu Sufyan, lokacin da manzo Allah ya wa mata mubaya'a cewa kada su yi sata, kada su yi zina da sauransu, Hindu sai ta ce, ya Rasulullah, a wata zini hurra? Yanzu ya tana zina? Saboda su bisa al'ada wadda take yin zina ita ce baiwa, amma ya ba ta zina. Da hadisi ne Abu Ya'la ya fitar da shi da isnadinsa da lamba ta 4754 daga hadisin Aisha radiyallahu anhu. Duk da hadisin yana da rauni, hadisi ne da'ifi, amma malamai suna yawan kawo shi wajen buga misali irin wannan. Zina a tattare da 'ya'ya a wancan lokaci ba ta da yawa, ba kasafai ake samun 'ya tana zina ba, amma a cikin bayi nan ne abin ya fi yawa. To kasancewar bayi sun shahara da zina, to sai Allah ya ƙayyade wacce za a aura ta zama ghaira musafihat, ba mazinaciya ba, wala muttakhizati akhdan, bayan da za a aura ba mazinata ba, kuma ba wanda suke riƙon aboki ba, saboda aboki din zai iya bayuwa har ka ayi zina da shi, saboda kusanci da ake samu tsakanin mace da shi. A nan sai mu fahimci haramcin riƙon aboki daga cikin maza, mace ta riƙe aboki namiji. Abota ana yi tsakanin namiji da namiji ko ana yi tsakanin mace da mace, amma abota tsakanin namiji da mace haramun ne. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wala muttakhizati akhdan, matan da za ku aura zama ba waɗanda suke riƙon aboki ba, ko da ku babu zina, zina ba ta shiga tsakaninta da abokin, haramun ne. Domin riƙon aboki yana zama sababi, yana zama wasila zuwa ga zina. To duk abin da yake zama wasila zuwa ga zina an hana shi. Na ce kar ku kusanci zina, duk abin da zai kusantar da kai zuwa ga zina to ana haramta shi. Shi yasa aka haramta killacewa da mace daga kai sai ita, saboda abin da zai je ya dawo. Aka hana mace in za ta yi magana da namiji ta riƙa ririta magananta, tana shagwaba magananta don gudun kar wanda zuciyarsa akwai cuta ta ja hankalinsa. Aka hana mace ta yi abuta da namiji da sauran abubuwa da za su iya bayuwa zuwa ga zina. Allah ya ce wala muttakhizati akhdan, wanda za ku aura ya zama ba waɗanda suke riƙon aboki ba ko abokanai ba, ba waɗanda suke riƙon abokanai ba. Sannan Allah ta'ala ya ce fa idza uhsinna, to idan suka katangance, a wata ƙira'a fa iza ahsanna, ma'ana fa iza ahsanna anfusahunna, in mun karanta da ahsanna kenan, idan suka tsare kawukansu daga zina. Malaman tafsiri sun yi saɓani game da abin da ake nufi da al-ihsan a nan. Wasu daga cikin malamai suka ce idan an karanta da fataha fa iza ahsanna, ma'anansa aslamna, idan suka musulunta. Amma idan aka ce uhsinna tare da yin damma, ma'anansa nukihna, idan aka aurar da su. Wasu daga cikin malamai suka ce a duka ma'anansu ɗaya, da ahsanna da uhsinna duka ma'anansu ɗaya. Ma'ana ahsanna ay sirna zata ihsan, idan sun zamo ma'abuta kamewa. Qira'at damma kuma uhsinna, al'amarin shi kuma kaga a fili yake. Abinda ake nufi da uhsinna ay nukihna fa ahsanna furujahunna bi hadha nikah, idan suka yi aure kuma suka tsare farjojinsu da wannan auren, fa iza uhsinna kenan. Magana mafi ƙarfi wadda tafi zama daidai, duka biyun ma'anansu ɗaya, da ahsanna da uhsinna duka ma'anansu ɗaya. Idan muka fassara shi cewa wai idan suka musulunta, fa iza ahsanna, idan suka musulunta, to zai zama yayi nesa da siyakin ayar.
Domin a cikin siyakin ayar ana magana da alfatayat almu'minat, an ce min fatayatikum almu'min, an riga an gama maganar musulunci, an ce min fatayatikum almu'minat. To tunda an riga an ce min fatayatikum almu'minat, to ai an gama, duk mu'mina ai musulma ce, ba buƙatar kuma a sake cewa idan sun musulunta. Da haka dai magana mafi ƙarfi shine idan sun katangance. Fa in atayna bi fahishatin, to idan suka zo da wata alfasha, fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al'azab, to suna da rabin abin da yake kan mata wanda suke ‘ya'ya ba bayi ba na azaba. Wannan sharaɗi ne da ya shiga cikin sharaɗi. Iza uhsinna sharaɗi ne na farko, fa in ataina sharaɗi ne na biyu, fa alaihinna sai zama jawabi ne na sharaɗi na biyu, domin sharaɗi ne a cikin sharaɗi. Ma'ana iza uhsinna, wato iza uhsinatil ama, idan baiwa ta kame kanta daga zina, wato idan ta yi aure, idan baiwa ta yi aure, domin aure yana katangance mace, to sai ta zo da alfasha, wa atat bi fahisha, sai ta aikata alfasha bayan ta yi aure, to fa alaiha nisfu ma alal muhsanati min al azab. To abin da yake kanta na haddi shine rabin abin da yake kan ya wadda ba baiwa ba. Al muhsanat a nan ana nufin al hara'ir, za a yi mata wato azaba, wato shine haddi na rabin abin da yake kan ya ba baiwa ba. Domin ba zai dace ba mu ce fa iza uhsinna fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al ima, mu ce idan sun yi aure in suka aikata alfasha to suna da rabin abin da yake kan baiwa na azaba. Ba zai yi mu faɗi haka ba, maganan ba za ta miƙe ba. Kenan ma'ana nisfu ma alal muhsanati ay al hara'ir, suna da rabin abin da yake kan 'ya'ya na azaba, min al azab. Menene azabar da ake wa hara'ir idan sun aikata zina? Shine idan budurwa ce a yi mata bulala nawa? Bulala 100. Idan mai aura ce, ya wadda ba baiwa ba, idan budurwa ce in ta yi zina a yi mata bulala 100. Idan mara aure ce, idan budurwa ce, idan kuma mai aure ce in ta yi zina za a yi mata me? Za a jefe ta har sai ta mutu. Allah ya ce wa yadra'u anha al'azaba an tashhada, za a tunkuɗe mata azaba idan ta yi shaida, ta yi rantsuwa, shaidu guda huɗu, wato rantsuwoyi guda huɗu. To ka kalmar al'azab ana nufin me? Haddi. Sai aka ce wa yadra'u anha al'azaba, kuma za a tunkuɗe mata azaba. Me ake nufi? Haddi na abin nan na bulala ko jefewa. Al'azab nan ana nufin alhadd, saboda faɗin Allah: azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. Allah ce mazinaciya mace da mazinaci namiji ku bulale kowane ɗaya daga cikinsu bulala 100, kuma kada tausayi ya kama ku game da su a cikin addinin Allah in har kun kasance kuna yin imani da Allah da ranar lahira. Kuma lallai a samu wata tawaga ta muminai su halarci wannan azaba da za a yi musu. To me ake nufi da al'azab da aka ce wal yashhad azabahuma? Me ake nufi da azabahuma? Shine haddi, haddin da za a yi musu. Samu wata tawaga ta muminai su halarci wannan haddin. To haddin ya wadda ba baiwa ba, idan mai aure ce wacce ta taɓa yin aure, to shine a jefe ta, saboda manzon Allah ya jefe al-ghamidiyya lokacin da ta zo ta ce ta yi zina. Manzon Allah ya sa aka jefe ta saboda me? Ta taɓa yin aure. Imam Muslim ya fitar da hadisin da lamba ta 1655, hadisin Buraida bin al-Husayb. Idan kuma ba mai aure ba ce sai ta yi zina a matsayinta na ya, to za a yi mata bulala 100. Azaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, kowanne a yi masa bulala 100. To menene haddin al-muhsina? Menene haddin muhsana? Al-abin al-muhsina wadda take katangaggiya, wato wadda idan baiwa ta aikata wannan laifi na zina za a yi mata rabin azabarta, shine ko jefewa ko bulala, ko jefewa har ta mutu ko bulala. To ita jefewa har ta mutu ana iya raba ta biyu, ai rabin jefewa, Ta yi rabin mutuwa. Kaga babu rabin mutuwa. Yawwa, to tunda babu rabin mutuwa kenan rabin jefewa ba zai yiwu ba, kenan ba shi ake magana ba. Domin shi arrajmu yahsulu bihi al-maut, abu ne da in aka yi shi sai mutuwa. Wal mautu la yantasif, ita kuma mutuwa ba ta rabuwa biyu. Sai ya zama abin da ake nufi da nisfu ma alal muhsanati min al-azab 50 jalda, ana nufin a yi mata bulala 50, domin ya in ta yi zina ana yi mata bulala 100, sannan a kai ta a kulle ta shekara ɗaya, a kai ta wani guri a kulle ta shekara ɗaya. To ita baiwa sai a yi mata rabin wannan azabar. Wannan taghrib din, a kai ta wani guri a kulle ta har sai ta yi shekara ɗaya, ya tabbata a hadisi. Manzo Allah ya ce wa Abil Asif, Al-Asif shine al-ajir, dan kwadago, wani ya ɗauki wani kwadago, yana masa kwadago, to sai ya lallaba lallaba sai ya yi zina da matarsa, wanda ya ɗauke shi aikin kwadagon. To shine suka ce za a kashe shi. To sai ya ce to zai fanshi ɗansa da raƙuma, ya biya raƙuma ya fanshi ɗansa. To sai ya ji ana cewa to ai ba kisa ne hukuncinsa ba, tunda bai taɓa yin aure ba. Sai ya zo wajen manzo Allah ya kawo ƙara. To sai manzo Allah ya ce alabnika jallu mi'atin wa taghribu am, abin da yake kan ɗanka shine bulala 100 da kuma kusan shekara ɗaya. Da haka raƙuman da kuka karɓa ko kuma ku dawo masa da kayansa, ita kuma waccan matar aje a jefe ta wadda ya zina da ita. Hadisi na muttafaqun alaihi, Bukhari ya fitar da shi da lamba ta 2696, Muslim da lamba ta 1698, hadisin Abi Huraira da kuma Zaid bin Khalid al-Juhani. Sannan manzo Allah ya faɗa wani hadisi, al-bikru bil bikri jaldu mi'atin wa taghribu am. Idan saurayi da sauraya suka yi zina da budurwa, to za a yi musu bulala ɗari ɗari, sannan a yi musu kusan shekara. Muslim ya fitar da hadisin da lamba ta 1690, hadisin Ubada bin Samit. Sai dai malamai sun yi saɓani game da kulle ya wadda ba baiwa ba. Daga cikin malamai akwai wanda suka ce ba za a kulle ta ba, domin wannan kullewar ana yin wannan kullewar ne don a tsare mutum daga zinar har ya saba da rashin zina. To ita ko mace idan aka kulle ta, ta iya ma zinan ta karu, musamman ma idan babu muharrami tare da ita. Haka suka ce mace ba a kulle ta, wannan hukuncin kullewar ya shafi namiji ne. To idan ba a kulle ya a musulunci, to ita ma baiwa ba za a yi mai ba za a kulle ta ba, sai dai a mata bulala 50, amma babu kullewa a kanta, domin ya ba za a kulle ta ba, to baiwa ita ma haka. Amma idan muka tafi akan ra'ayi na biyu na malaman da suke ganin za a kulle hatta mace, amma sai tare da muharrami, ba za a kai ta ita kaɗai ba sai tare da muharrami. To shin ya ita ma za a kulle ta, a yi mata rabin kullewar ya, tunda ita ya za ta yi kusan shekara kenan, ita ya za ta yi na nawa kenan? Abin nan baiwa za ta yi kusan wata 6. To shin ita ma za a kulle ta a matsayinta na baiwa kamar yadda aka kulle ya, ko ban da baiwa? Wasu daga cikin malamai suka ce eh, ita ma baiwa za a kulle ta rabin muddar da aka bawa ya, wanda shine rabin shekara, kenan za ta yi wata 6. Wasu kuma suka ce a'a, baiwa ba za a kulle ta ba, domin kulle baiwa a gidan kurkuku zai cutar da ubangidanta, mamallakinta. Kuma Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai mai ɗaukar kayan nauyi ba ta ɗaukar nauyin wata rai. Suratul An'am aya ta 164, 164. Da haka suka ce in an kulle ta za a cutar da ubangidanta, haka ita baiwa ba za a kulle ta ba. Ko da ko ana kulle ya, ita baiwa ba za a kulle ta ba. Sai dai wannan illar da suka yi hujja da ita, za a ce idan aka ce taghrib ɗin nan haddi ne, kullewar nan haddi ce, to kamar yadda kulle ta din zai cutar da ubangidanta, ai yi mata bulala 50 ma zai cutar da ubangidanta, domin ya so da dama wannan bulalan za ta yi tasiri har ta yi rashin lafiya, za ta iya mata tasiri ta yi rashin lafiya. Na farko kenan, wannan rashin lafiyan zai sa ubangidanta ya cutu. Sannan wato na biyu, sunanta zai ɓaci. Idan sunanta ya ɓaci kuma kimanta zai ragu. In an kai ta kasuwa ba za ta yi tsada. Da in tana miliyan 1, in an ji labarin ai an mata bulala saboda ta yi zina, Za ta iya saukowa ta dawo jika 300 ko jika 150 misali. To kaga dai an cutar da ubangidan ko da bulalan ne. Da aka kaga waccan illar da suka kawo ba za ta zama illa karɓaɓɓiya ba. Amma idan muka ce taghrib ɗin ba haddi ba ne, yana komawa ne zuwa ga ijtihadin, wato ijtihadin shugaba. Da akwai malaman su ganin wannan taghrib ɗin ba haddi ba ne, innama shugaba ne zai yi ijtihadi gani in ya dace yayi sai yayi. In an san mutumin fitinanne ne ko fitinanniya ce, in ba an kulle ta ba za ta fitini al'umma, to sai a kulle ta. In kuma an san wani tsautsayi ne ya same ta ko wani matsi ko wani abu dai misali ba a aikin ta ba ne, wannan ba sai an kulle ta ba. Akwai malaman da suke da wannan ra'ayin cewa shi taghrib din ba haddi ba ne, yana koma zuwa ga ijtihadin shugaba, ba haddi ba ne na wajibi. To idan mun tafi akan wannan ra'ayin cewa taghrib din ya kulle ta a gidan kurkuku na shekara ɗaya yana koma zuwa ga ijtihadi, to na baiwa ma haka, na baiwar ma zai koma zuwa ga ijtihadi. In ya ga ya dace a kulle ta wata 6 sai a kulle ta, in bai dace ba kuma sai a ƙyale ta. Amma idan muka kalli a waccan magana ta farko cewa ita baiwa tana da wani mani'i, wani abu da zai hana a kulle ta. Abin da zai hana kulle baiwa a sa ta gidan kurkuku na wata 6, na farko haƙƙin ubangidanta, wannan mani'i ne, domin in an kulle ta za ta iya guduwa, za ta iya tserewa, shikenan ubangidanta ya asaranta, ba za ta dawo wajen ubangidanta ba. Sannan kuma matsayinta dama a matsayinta na baiwa ya ƙara yi ƙasa, dama ita baiwa ce, kuma gashi yanzu an tuhume ta da zina, an kai ta gidan kurkuku, wannan ba zai hana ta ta ci gaba da aikata alfasha ba, saɓanin ya. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka tafi zuwa ga cewa babu tsarewa, babu kullewa a haƙƙin baiwa, haka babu tsarewa da kullewa a haƙƙin bayi maza in sun yi zina, saboda sababin da muka ambata. Saboda wannan tsarewar da za a yi musu a kulle su zai ƙara ziga su ma su je su aikata alfashan nan da ake gudu, saboda matsayinsu da darajarsu bai kai na ‘ya'ya ba. Shi yasa alfasha ta zina bata dame su ba, ma'ana ba su damu da su ji tsoronta ba, wani abu ne da ba sa shayinsa, saboda dama ba wani daraja ko kima gare su ba. Wannan maganan tana da ƙarfi sosai, amma dai waccan maganan ta farko cewa baiwa idan ta aikata zina za a yi mata rabin azabar ya, shine a yi mata bulala 50, sannan a kulle ta kullewa ta rabin shekara. Wannan shine kusan magana mafi ƙarfi, saboda umumin waɗancan hadisai da muka karanta da kuma hadisin Ubada bin Samit wanda manzon Allah ya ce idan saurayi da sauraya suka yi zina to a yi musu bulala 100, sannan kuma a kulle su shekara 1. To a nan kuma an ce a yi mata rabin azabar mai ya, to kaga ya nuna cewa har da kullewar ya shafi baiwa, shine magana mafi ƙarfi. Allah ta'ala ce fa iza uhsinna fa in atayna bi fahishatin fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al'azab. Idan suka aka wato suka katangance suka zama matan aure, to idan suka zo da alfasha to suna da rabin azabar ‘ya'ya idan sun yi zina, suna da rabin abin da yake kan ‘ya'ya na azaba. To abin tambaya, idan ba su yi aure ba fa, idan baiwa ba ta yi aure ba sai ta yi zina, to menene za a yi mata, menene hukuncinta? Nan ana magana akan wadda ta yi aure. To wadda ba ta yi aure ba fa, wasu daga cikin malamai suka ce wadda ba ta yi aure babu komai a kanta, in ta yi zina kawai shikenan babu komai a kanta. Domin mafhumin ayar abin da za mu fahimta na an ce fa idza uhsinna, kenan annaha idza lam abin nan idza lam tuhsin falaysa alaiha shay'un min al'azab. Idan bata katangance ba, ko fa idza lam tuhsan, idan ba a katangance ta ba ta hanyar aure, bata zama matar aure ba, in ta yi zina kenan ba komai a kanta. Wannan mafhumi ne da yake sarari. Suka ce idan Allah ya yi shiru akan abu, to wannan wani abu ne da ya zama kamar an yafe shi kenan. Fa huwa mimma afa anhu. Idan Allah ya shiru akan abu to yana daga cikin abin da ya yafe. Suka ce ko shakka babu zinar matar aure ta fi muni fiye da zinar matar da bata yi aure ba. An gane? Kenan zinan bai wadda ta yi aure bai zama ɗaya da zinar bai wadda bata yi aure ba. Shi yasa idan bata yi aure ba suka ce ba komai a kanta, saboda Allah bai ambaci komai da za a yi mata ba. Wannan hukuncin ya shafi bai wadda ta yi aure ne. Mun fahimta? Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, idan ta yi aure to za a yi mata rabin azabar ya, kamar yadda muka yi bayani. Amma idan bata taɓa yin aure ba to za a yi mata azaba cikakkiya, bulala 100 kwasan shekara ɗaya. Kun gane? Idan bata yi aure ba. Aka ce menene dalilin ku? Suka ce ai daga ayoyin guda biyu za muka samu dalili. Azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Mazinaci da mazinaciya, ba a ce ɗa ko bawa ba. Suka ce hadha amun fil hurra wal ama, wannan ya ga mai ya da baiwa. To a nan sai aka fitar da al'ama iza uhsinat, sai aka fitar da baiwa idan ta yi aure. Fa alaiha nisfu ma alal hurra min al'azab, za a yi mata rabin abin da yake kan ya na azaba. To sai abin da zai yi saura shine al'ama ghairu muhsana, ita ce ya wadda ba mai aure ba. Sai ya zama abin da zai rage daga cikin ayar shine ya to baiwa, bai wadda ba ta yi aure ba. Bai wadda ba ta yi aure ba ita ce ta rage, tunda ita ya wacce ba ta yi aure ba an san hukuncinta, wacce ta yi aure ma an san hukuncinta. To a nan kuma sai aka zo da hukuncin baiwa wacce ta yi aure, wacce ce ta rage ba a yi magana ba? Suka ce ita ce baiwa wacce ba ta yi aure ba. To sai ta zama kalbikir, ita ma sai ta zama kamar budurwa allati lam tatazawwaj min al-hara'ir, kamar budurwar da bata taɓa yin aure ba, haka za mu ɗauke ta. Ita kuma budurwar da bata taɓa yin aure ba in ta yi zina bulala nawa? Bulala 100. Suka ce akan wannan idan baiwa ta taɓa yin aure sai ta yi zina bulala 50, idan baiwa bata taɓa yin aure ba sai ta yi zina bulala 100. Wannan shine mazhabin zahiriya. Kazan su suke da wannan katobaran, suka ce malana illa zahir, mu ba mu da wani abu inda ba zahiri ba, da mu da zahiri za mu yi aiki, tunda baiwa ba ambace ta ba, ba a hudda ta ba, an hudda mai aure, to ita wadda ba ta da aure tana nan, tana nan, hukuncin ta bulala 100. Daga cikin malamai akwai wanda suke ganin idan baiwa ta taɓa yin aure to za a yi mata rabin azabar ya, idan ba ta taɓa yin aure ba to wajibi ne a azabtar da ita da bulala, amma mutlaqa, bulala da ba a yi mata kaidi ba. An gane? Tunda ba ta da aure sai ta yi zina, uban gidanta zai kama ta yi mata ko bulala 10 ko 20 ko 30, gwargwadon da abin da ya gani, ba tare da iyakancewa ba. Me dalili? Suka ce faɗin manzon Allah da ya ce iza zanat amatu ahadikum falyajlidha, thumma iza zanat falyajlidha, thumma iza zanat falyajlidha, thumma iza zanat fa alayha abannan falyabiha walau bi abannan walau bi dafirin. Hadisi ne ingantacce, Bukhari da Muslim. Manzo Allah ya ce idan baiwar ɗayan ku ta yi zina ya mata bulala, idan ta sake yi na biyu ya mata bulala, idan ta sake yin zina karo na uku ya yi mata bulala, idan ta sake yin zina a karo na huɗu to ya sayar da ita koda da igiya ne, ya sayar da ita a bashi igiya, koda da igiya ne. Hadisi ne Bukhari da Muslim. Bukhari ya fitar da shi da lamba ta 6839, Muslim da lamba ta 1703, hadisin Abi Huraira. Nan da manzo Allah ya ce falyajlidha, ya faɗi adadin bulalar? Bai faɗi adadi ba, sai itlaki. Suka ce to akan wannan idan ta yi zina kafin ta yi aure to dole a yi mata uquba da bulala, amma bulalar ba haddi ba ne, wato bulalar ba iyakantacciya ba, dole a yi mata hukunci da bulala, a yi mata uquba da bulala, amma bulalar ba iyakance yawan adadinta ba. Ubangidanta ne zai duba ga meye zai mata wanda zai hora ta ba za ta sake yin zina nan gaba ba. Wannan shine kauli mafi ƙarfi, shine kauli mafi ƙarfi. Maganar da suka ce ba komai a kanta tana da rauni, wanda suka ce kuma Za a yi mata bulala 100 kamar budurwa, kamar ya budurwa, shi ma maganan dai tana da rauni. Magana mafi ƙarfi, za a yi mata bulala, amma ba a ƙayyade yawan bulalar ba. Ubangidanta ne zai ga me ya dace ya yi mata. Akwai hadisi da ya zo a wasu ruwayoyi na Muslim. Muslim ya fitar da shi da lamba ta 2234, hadisin Abi Huraira, wanda ya ce falyajlid hal hadda, ya yi mata bulala na haddi. Bukhari ya fitar da shi, ba Muslim ba, Bukhari. Wasu ruwayoyi na Muslim, wani sashi a wasu ruwayoyi na Muslim. Bayan Muslim ma Bukhari ya fitar da shi da wannan lamba da na faɗa, 2234, hadisin Abi Huraira ya zo da lafazin falyajlid hal hadda. To malamai sai suka yi magana, to in har an ambaci haddi, ya nuna bulala da za a yi mata haddi ne ba ta'aziri ba. In ko haddi ne, dole a iyakance, a san nawa ne, 100 ne ko kuma 50. To sai malamai suke magana akan wannan hadisin cewa kalmar haddi da ta zo a cikin hadisin wahami ne daga wanda ya ruwaito hadisin. Kamar yayi wahami ne cewa ai babu bulala sai idan haddi za a yi, shi yasa ce falyajlid hal hadda. Suka ce meye dalilin su da yake nuna haka? Suka ce saboda a wasu ruwayoyi na daban manzo Allah ya ce falyajlid ha ba tare da ambatan haddi ba, wanda zo a ruwayar Bukhari da lamba ta 2152, hadisin Abi Huraira, ba tare da ambaton haddi ba. To wannan shine zahirin Alqur'ani, babu haddi akan baiwa na bulala sai fa idan ta yi aure. Babu haddi akan baiwa sai idan ta yi me? Sai idan ta yi aure. Amma idan baiwa ta yi zina kafin ta yi aure, to babu haddi a kanta, sai dai me? Ta'aziri. Sai dai ta'aziri, za a yi mata ukuba na abin da ake gani. Ta yi wa bulalan ta wuce 100 ma in an ga haka ya fi dacewa, ko a yi mata 100n, ko a yi mata 50, ko sama da haka, gwargwadon abin da zai tsawatar da ita. Wannan shine magana mafi ƙarfi. Amma idan ta taɓa yin aure, to za a yi mata rabin azabar ya, wanda shine bulala 50. Ba zai taɓa yiwuwa ba mu ce za a yi mata rabin azabar ya na rajamu, domin shi rajamu baya rabuwa, baya rabuwa. Amma idan bata taɓa yin aure ba, to wannan za a yi mata ta'aziri ne, domin ba zai yi a barta haka kawai a ce ba za a yi mata komai ba, dole a yi mata wani horo da zai hora ta. To ayan mai daraja idan muka kalla za mu ga ta fito fili, ta bayyana cewa baiwa idan ta aikata zina, hukumar ta rabin azabar ya ne. Me yasa? Saboda laifin mutumin da yake mai rauni, laifin mutum mai rauni yakan zamo shi ma mai rauni. Laifin mutumin da yake da ƙarfi, yake da matsayi, shi ma kuma yakan zamo mai girma. To tunda ko haka ne, yana daga cikin adalci bayi tunda suna da rauni a yi musu rabin azabar 'ya'ya, wanda su 'ya'ya masu ƙarfi ne. To wannan kaga shi ke nuna ɗaukakar musulunci da rahmar Ubangiji da kuma adalcinsa a wajen shar'anta shari'a. Saɓanin kundaddakin mulki da ake tsarawa, za ga tunanin mutane ba haka yake ba. Idan ka koma alƙanunin Rumani, kundin tsarin mulki na mutanen Rum, abin da yake a rubuce shine al'abdu kana al'abdu iza zana bi hurra qutil. Idan bawa yayi zina da ya, hukuncinsa kisa ne. Idan mutum mai daraja yayi zina, to za a ƙyale shi. Amma idan mutum mara daraja yayi zina ko kuma ya aikata sata, to za a yi masa hukunci. To manzo Allah ya tsoratar da mu game da irin wannan. Inna ma ahlaka alladhina min qablikum annahum kanu idza saraqa fihim ash-sharif tarakuhu wa idza saraqa fihim ad-da'if aqamu alayhi al-hadd. Yace yana daga cikin abin da ya hallaka wanda suka wuce kafin ku, su wa'annan wanda suka wuce kafin ku din, idan mai daraja yayi sata a cikin su, to sai su ƙyale shi. In yayi zina, sai da dan shafa mishi gawayi, a dan bishi, a dan yi masa bulala, ko da ya aure, shafa masa gawayi abu a fuska, ana yawo da shi cikin kasuwa, shikenan ba za a kashe shi ba. Amma idan mai daraja ne, idan kaskantacce ne, wa iza sadaqa fihi mudha'if, idan mai rauni yayi sata, aqamu alaihi alhad, sai su tsayar masa da haddi idan mai rauni ne. Amma musulunci ba haka ba ne. Al'aibu fil jahilil maghmuri maghmuru, Wa aibu zisharafi mashhuri mashhuru walamati zafari wato takfa min haqaratiha wa misluha fi sawadil aini mashhur. Yace aibi a tattare da jahili wanda yake ba mai daraja ba, aibansa sai ya zama ɓoyayye. Kaskantaccen mutum dan yayi wani laifi ko yayi abin asha, ina ruwan mutane, ba za ka ji ana yayatawa ba. Amma wa aibu zisharafil mashhuri mashhuru, aiban mutumin da yake maɗaukaki mai daraja wanda yake ya shahara, sai ka ga aibinsa ma ya shahara. Sai baka misali dan ka gane. Kulamatu zafari takfa min haqaratiha, kan akai fa idan an yanke, idan ka yadda shi kasa sai ya bace, kai ta nema ba za a gan shi ba. Wa misluha fi sawadil aini mashhur, amma daidai da wannan yankan akaifan da ya faɗi ƙasa ya ɓace, in ya faɗa ido zai ɓace? Ba zai ɓace ba. Yana faɗawa ido to abin zai shahara, sai an zo kaza, sai an zo likita, sai an zo ƙasa kaza. Wannan shi ke nuna maka aibin maɗaukaki, shi ma aibin yana zama maɗaukaki. To haka zunubi, idan mutum mai daraja ne in ya aikata zunubi, zunubinsa yakan girmama fiye da mutumin da yake bai da wani daraja. Me yasa? Saboda shi abin koyi ne. Malami abin koyi ne, mai mulki abin koyi ne, mai kuɗi ma ana kallonsa ana koyi da shi. Duk wani mutum mai daraja za ga ana kwaikwayonsa, ana koyi da shi, yana da mabiya da suke bibiyarsa, suna tare da shi, suna koyin halayensa. Kai hatta shahararru wanda suka shahara ta fuskar abubuwa na banza, sai kaga ana ƙoƙarin koyi da su. Dan ƙwallo in ya shahara, sai ga yara suna koyi. Wani mawaki in ya shahara, sai kaga ana koyi da shi saboda shaharansa. Wannan shine wani abu ne da mutane suka saba da shi. To shi yasa laifinsa yakan ya fi girma fiye da wanda ba kowa ba. To baiwa da take ba ta da wani daraja ko bawa, sai Allah ya umarni a yi masa rabin azabarwa da. Duk ayar ana magana ne akan mace, amma malamai sai suka yi kiyasi akan me? Akan wannan cewa shi ma bawa namiji haka. Idan bawa namiji yayi zina, in ya taɓa yin aure, za a yi masa rabin azabar ɗa, shine bulala 100, abin nan bulala 50. Amma idan bai taɓa yin aure ba, in yayi zina, shi ma za a yi masa ta'aziri ne, bisa magana mafi ƙarfi za a yi masa ta'aziri. To kaga wannan shi ke nuna adalci na musulunci. Musulunci yana ajiye komai a matsayinsa da ya dace da shi. Allah ce zalika liman khashiya al'anata minkum. Wancan hukuncin da aka ambata na auren baiwa an zartar da shi ne ga wanda ya ji tsoron wato tsanani da fadawa cikin hali na tsanani daga cikinku. Zalika ɗin nan abin da ake ishara zuwa gare shi shine al-hukmul mazkur, hukuncin can da aka ambata a baya, wanda shine jawazu nikahil ima, halaccin auren baiwa. To wannan halaccin auren baiwa liman khashiyal anata minku, walan jar wa majrur din khabar ne na mubtada wanda shine zalika. Khashiya ɗin nan ma'anan sa khafa, ga wanda ya ji tsoro. Duk da al-khashiya da kuma al-khawf, wasu malamai suka ce taradifani, al-khashiya wal khawf mutaradifani ne, ɗayan su yana mai gurbin ɗayan. Ana iya kawo khashiya a matsayin al-khawf, ana iya kawo al-khawf a matsayin a gurbin al-khashiya. Amma dai duk da haka sun bambanta ma'anoninsu, sun bambanta tsakaninsu ta fuskar ma'ana. Suka ce ita al-khashiya inna ma takunu an ilmi, khashiya, tsoro na khashiya yana kasancewa ne tare da ilimi, saboda farin Allah inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, kadai waɗanda suke jin tsoron Allah daga cikin bayansa su ne masana wanda suka san Allah, suka yi ilimi, suka san Allah. Saboda ita khashiya suka ce ya kunu sababuha izamul makhshi, sababin da yake janyo tsoro na khashiya shine girman wanda ake jin tsoron. Idan wanda ake jin tsoronsa ana jin tsoronsa ne saboda girmansa, to wannan shi ake cewa khashiya. An gane? Amma tsoro da ake cewa sa alkhawfu, sababinsa shine raunin mai tsoron, raunin wanda yake jin tsoron, ko da ko wanda ake jin tsoron ba wani mai girma ba ne. An fahimta? Ko da ko wanda ake jin tsoron ba wani mai girma ba ne, to sai zama yana jin tsoron saboda rauninsa, wanda shi ake cewa alkhawf. Amma tsoron da ake ji saboda girman wanda ake jin tsoro, suka ci shi ake cewa alkhashiya. To.
Faɗin Allah da ya ce zalika liman khashiya al'anata minkum, ay zalika liman khafa al'anata minkum. Ma'ana wanda ya ji tsoron wahala daga cikin ku, ya ji tsoron fadawa tsanani da wahala. Lafazin al'ana, al'anata, ko ka ce al'anatu, kalmar al'anatu ma'ananta al-mashaqqatu, shine mai tsanani. Faɗin Allah ta'ala azizun alaihi ma anittum, azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai wahalar da ku yayi tsanani akan ku, to yana yin girma akan manzon Allah, baya so. Suratul Tauba aya ta 128. Ma'anansa ai ma shaqqa alaikum, azizun alaihi ma shaqqa alaikum, duk abin da zai tsanani akan ku to yana yin girma akan manzon Allah. Kenan al'anata da ta zo a nan shine al-mushaqqa ash-shadida allati yakhsha ma'aha al-talaf, tsanani wato wahala mai tsanani wanda mutum yake jin tsoron ma ya rasa ransa ta dalilinta. Sha'awa ta yi masa yawa kuma ba inda zai biya bukatarsa, shari'a ta hana, ba zai je zina ba, ba zai istimna'i ba, ba zai yi kaza ba, zai yi kaza ba. Ya yi ta azumin dai abin saboda yana da ƙarfin sha'awa, ya sha lemun, ya sha kanwa, duka dai abin bai yi sauƙi ba, duk ya kukumbure masa 'ya'yan marinansa da wane ne, duka maransa ta kukumbura, yana jin tsoron zai iya faɗawa hallaka, zai iya faɗawa hallaka. Wani da aka ce da ya kai irin wannan matakin, shi ya ƙi zina, ba zai yi zina ba, haramun ne, ba zai yi kaza ba, kuma sha'awa ta yi masa yawa. Aka kai shi likita, mahaifiyar shi ta kai shi likita, likita ta kalle shi sai ta gane cewa sha'awa ce take damunsa. To da yake ba ƙasar musulmi ba ce, likitar ba musulma ba ce, kawai sai ta goye shi. Ita kuma likitan tambarama ce, kawai sai ta goye shi. Wannan goyo da ta yi masa kawai sai ta fitar da mani, ta fitar da mani saboda wannan sha'awa. Shikenan wani sai ya warke kawai, shikenan sai ya warke. Ba a bashi kwamfilimi ba, a masa komai ba. To kaga irin wannan yan maniyin bai fita ba, zai iya samun kansa cikin mai hali na hallaka. To kaga in kuma a musulunci ne, ai bai halatta ta goye shi ba, tunda ba muharramarsa bace, ba matarsa bace, bai halatta ta goye shi ba. To kaga ya samu kansa cikin halin da zai iya rasa ransa ba, to da sai ya auri baiwa. Ko kuma yana jin tsoron fadawa alfasha wadda Allah ya hani game da ita, ya ji tsoron wannan kuma ya kasa haƙura, to sai ya auri baiwa. Shi yasa ma wasu daga cikin malamai suka ce abinda ake nufi da al'anata anan ana nufin zina. Zalika liman khashiya al'anata ay liman khashiya zina. Wannan abin da aka shar'anta a gare ku na halaccin auren baiwa a lokacin da mutum ya shiga cikin halin larura, yana kasancewa ne ga wanda ya ji wa kansa tsoron gaurancin da zai yi tsanani har ya bayi zuwa ga ya rasa rayuwarsa, ko ya bayi zuwa ga me, zuwa ga fadawa alfasha ta zina. To wannan shine aka bashi daman arman baiwa. Lafazin minkum da yazo bayani ne na liman din can da ta gabata, da aka ce zalika liman khashiyal anata minkum, tana ƙara bayyana mana liman ɗin can ga wanda ya ji tsoron fadawa zina ko ya ji tsoron mashakka, tsananin da zai kai shi zuwa ga rasa rayuwarsa, minkum, daga cikinku. A nan muna fahimta cewa ashe akwai sharaɗi guda biyu da ake sharɗantawa kafin auren baiwa ya halatta. Kafin ya halatta ka auri baiwa, to dole sai an samu cikar sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko shine mai ba ka da kuɗin auren ya, ba ka da halin auren ya, babu hali. Na biyu sai kuma ga wanda ya ji tsoron al'anata, faɗawa zina ko kuma faɗawa cikin wani hali mai tsanani. A nan Alƙur'ani ya zo da abin da malamai suke kira husnul tartib a wajen siyaki, saboda Allah ta'ala ya ambaci mas'ala ta zina tsakanin sharuɗa guda biyu da ya kawo wajen halaccin auren baiwa. Sharaɗin farko ga wanda bai da hali, sharaɗi na biyu ga wanda ya ji tsoron al'anata, faɗawa zina ko tsanani da zai iya rasa rayuwarsa. Sai aka gitto da maganin zina tsakankaninsu Dan a yi ishara zuwa ga cewa wato ita baiwa tana da wani hali na kaskanci da baya hana ta yin zina. Sai zama yana daga cikin jimillar hani game da auren baiwa kar ta zama mazinaciya, da sharaɗi. Wannan an samu sharaɗi na nawa kenan? Na uku. Sharaɗin farko, baya da halin auren ya. Kun gane? Sharaɗi na biyu, baiwan ta zama ba mazinaciya ba ce. Sharaɗi na uku, sai idan ya ji tsoron faɗawa zina ko faɗawa tsananin da zai rasa rayuwarsa. Kenan a nan an sanya sharuɗa, mun samu sharuɗa guda biyu, mun samu kuma na uku, ya zama ba mazinaciya ba ce. Wasu daga cikin malamai suna ƙara wani sharaɗin na huɗu, shine ya zamo baya da kuɗin da zai iya sayan baiwa. An gane? Kuɗinsa bai kai ya iya sayan baiwa ba, domin idan ya sayi baiwa ta zama tashi, ai yana da damar saduwa da ita. Suka ce idan ya samu kuɗin da zai iya sayan baiwa, suka ce to baya halatta ya auri baiwa. Suka ce wannan sharaɗin sun samo shi ne daga ma'ana, duk da ba a same shi a cikin ayar ba, amma suka ce mun samu wannan sharaɗin ne daga ma'anar ayar. Suka ce idan ya kasance yana da ikon sayan baiwa, to sai ya sayo baiwa ya riƙa saduwa da ita ta hanyar mallakarta, ko ya ‘yanta ta, ya mai da ‘yancinta shine sadakinta, ko kuma ya ci gaba da saduwa da ita a matsayinsa na mai mallakarta, a matsayinta na baiwarsa, saduwa irin ta mallaka ba irin ta aure ba. Wanda wannan ya fi daraja, ya fi ɗaukaka har a wajen Larabawa. Mutum ya sayi baiwa yana saduwa da ita, wannan babu illa a ciki. Amma idan ya auri baiwa, to wannan suna sa wannan cikin wani abu na kaskanci. Sannan idan mutum ya sayi baiwa ta zama mallakarsa, idan ya haihu da ita, ɗan ɗa ne ba bawa ba. An gane? Saboda baiwarsa ce. To idan ya sadu da ita ta haihu, ta zama ummul walad, ɗan kuma nashi ɗa ne ba bawa ba. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka sa wannan sharaɗin. Daga cikin waɗanda suka sa wannan sharaɗin akwai fuqaha'u, akwai abin nan fuqaha'u wanda suke kan mazhabin Imam Ahmad bin Hanbal. Sun sanya sharaɗin ya zama baya da halin sayan ya, to a lokacin ne baya da halin sayan baiwa, ko baya da halin sayan baiwa. Idan yana da halin sayan baiwa, to ba zai auri baiwa ba. Mu buga misali, mutum ne yana da wato a ce ya mumina wadda ba baiwa ba, sadakinta jika 100 ne misali, sadakinta jika 100. Amma baki tabiya wadda take ya ce amma baki tabiya, ita kuma sadakinta jika 100 ta abin nan jika 80. Ita kuma ya abin nan baiwa, sayanta a kasuwa sadakinta, wato kudinta jika 60 misali. Idan za ka je kasuwa ka siyo baiwa, akwai baiwa ta jika 60. Sadakin baiwa wadda ba taka ba, za ka biya sadakinta ka aure ta, shine kuma jika 50 alal misali. To sai ya zama yana da jika 60. Yanzu ya samu sharaɗin farko. Sharaɗin farko shine rishin ikon auren ya, ba ya da halin auren ya, domin jika 60 ba sa mai biyan sadakin ya, ba zai auri ya ba saboda ba da hali. Amma zai iya sayan baiwa ko ba zai iya ba? Zai iya ba, da akwai baiwa ta jika 60. To shin za mu iya ce masa, to duk da kana iya sayan baiwa, amma ka je ka auri baiwa, ka ba da jika 50, ka riƙe jika 10? Idan mun sa wannan a matsayin sharaɗi, mun yarda da shi a matsayin sharaɗi, in kana da halin sayan baiwa to ba za ka auri baiwa ba, to kaga bai da halin yayi. Tunda ya samu halin sayan baiwa, to ba zai yi me ba zai je ya auri baiwa ba. Amma idan ba mu ɗauke shi a matsayin sharaɗi ba, wanda wannan shine zahirin Alkur'ani, ba sharaɗi ba ne, to yana da zaɓi. Yana da jika 60, to yana da zaɓi ya je ya siyo baiwa ta jika 60 ko ya biya sadakin baiwa wadda ba tashi ba jika 50. Yana da zaɓi. An gane ko? Duk da zai iya cewa idan na auri baiwa, ɗawainiyan za ta fi min sauƙi, tunda idan muka kasa fahimtar juna da ita, zan sake ta kawai ta koma wajen ubangidanta.
Amma idan na sayo baiwa, ɗawainiyar za ta yi min nauyi, domin idan na haihu da ita to ba hali in saida ta. Dan in ka haihu da baiwa ba za ka saida ta ba, bisa magana mafi ƙarfi. In ka haihu da baiwa to ba za ka sayar da ita ba. To kenan bai da halin saida ta. Kenan ko da ba su samu fahimtar juna ba, dole su yi ta zama a haka, kuma dole zai ciyar da ita, ya ɗauki ɗawainiyar ta tunda ya haihu da ita. To sai ga abin da ya fi masa sauƙi, gare ya sayi, gare ya biya sadakin baiwa ya aura. In zaman ya kasa yiwuwa, ya sake ta kawai ya huta, yadda ƙwallon mangoro ya huta da kuda. Amma in sayo ta yayi, baya da ikon yadda ƙwallon mangoro, saboda in ya haihu da ita dole za ta ci gaba da zama a ƙarƙashinsa, baya da ikon saida ta, jira take sai ya mutu ta samu yanci, ta zama ummul walad. To kaga sai ta zane masa alaƙaƙai. To sai ya ce to da in sayo gara na biya sadakin baiwa. To in haka ne kaga yana da zaɓi. Shi yasa malamai suka bisa magana mafi ƙarfi suka ce wannan ba sharaɗi ba ne, baya daga cikin sharaɗi. Da haka koda kana da kuɗin sayan baiwa, kana iya auren baiwa in haka ya fi maka sauƙi bisa wannan dalili, domin wannan shine zahirin Alkur'ani. Baya da ikon sayan auren ya, sannan kuma baya da kuɗin da zai auri bakitabiya. Duk da mun yi muƙarana tsakanin bakitabiya da baiwa wacce tafi, da auren bakitabiya da auren baiwa, mun yi magana akan wannan. Suna ganin baiwa tafi mumina, saboda wata waccan za ta iya kafurta kama ko ta kafurta 'ya'yan da sauransu. Mun yi magana akan wannan. To da haka dai bai da halin auren 'ya, bai da kuɗi, amma yana da halin sayan baiwa ko auren baiwa. To yana da zaɓi bisa magana mafi ƙarfi, yana da zaɓi ko ya auri baiwa ko ya siyo baiwa ya riƙa saduwa da ita. Idan muka zo darasi mai zuwa za mu tashi wa an tasbiru khairul lakum. Ku yi haƙuri game da auren baiwar, ku ci gaba da shan kanwa da lemu da abubuwa, kuna daddanne sha'awar, shi ya fi muku alkhairi. Za mu zo mu karanta wannan insha Allah a darasi mai zuwa. Da fatan abin da faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.